Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da Haske, babi na 27. Washe baki Mai Martaba ya yi, ya jinjina mata kai cike da farin ciki. Ya ja sassanyen ajiyar zuciya ya ce, "Tabbas ya samu lafiya." Duba da yadda yake magana, tabbas babu wani abu yanzu, kin san mutumin naki kamar shi ne saraki. Cije leɓe Momi ta yi, cikin zuciyarta wani irin zafi take ji, tamkar ana zuba mata rushin wuta. Alamu sun nuna Yarima ya samu lafiya. Amma ya aka yi ya samu lafiya? Ta juya ta kalli Firdausi, tana yi mata wani kallo mai cike da tuhuma. Firdausi kau da kanta gefe ta yi, cikin zuciyarta ta ce, wani irin kallo Momi take yi mata mai kama da tuhuma? Ta yaya aka yi Yarima ya dawo hayyacinsa tamkar ya dawo daidai, ko a yanayin yadda yake magana da izza? Duk abin nasa on and off ne, amma idan baya cikin yanayin haukar ai yana magana normal ne. Kuma baya izzarsa ɗin nan, ya aka yi ya samu lafiya? Tambayar da take yi wa kanta kenan. Ko da ta jiyo babu kowa a cikin ɗakin. Kallon kulolin da ke gabanta ta yi, idonta ya ciko da ƙwalla, ta rintse idanuwanta. Muryarsa ke yi mata yawo a kunne lokacin da ya farka da sunan Nuratu. Wace irin soyayya Yarima yake yi wa Nuratu da ya farka da sunanta? Bata san lokacin da hawaye ya gangaro a idanuwanta ba, tana tsananin ƙaunarsa. Bata san tana son sa ba sai da ya kamu da wannan rashin lafiya. Yadda duk ta susuce ta fita hayyacinta saboda shi, amma yanzu ya farfaɗo da sunan Nuratu. Ta miƙe a sanye, da ƙyar take taka ƙafafuwanta. Irin kallon da Momi ke yi mata shine ya faɗo mata, gabanta ya faɗi, da ƙyar ya fito daga ɓangaren sa, taku take yi kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Sashen Nuratu ya shiga ya bankaɗe ƙofar yana waige-waige, bai ganta ba, gabansa ne ya yanke ya faɗi. Tana kallonsa tana manne a jikin bango. Ciwo sosai take ji a jikinta. Idanuwanta sun rikiɗe sun koma kamar gauta, sun yi jajir, yayin da gashin kanta yake a hargitse. Wani irin motsi take ji a cikin cikinta, waige-waige yake yi. No, no, ina Nuratu? Me ya same ki Nuratu? Kar dai abin da na gani a mafarki na gaskiya ne. Kallonsa ta yi tana hawaye. Lokaci ɗaya farin ciki ya lulluɓe ta. Yarimanta ya dawo hayyacinsa. Gashi ba ta so ya ganta cikin wannan yanayi. Ta sani ko ta rikiɗe ko rikiɗewa ta yi ta koma Nuratinta, dole sai ya ga halin da take ciki. Ta share hawayenta, babban farin cikinta shine Yarima ya dawo hayyacinsa. Sai ta san yadda za ta yi da waɗannan azzaluman mutanen. Ta miƙe da ƙyar ta ɓullo ta tsaya a bayansa. Take ta bayyana, ganin inuwar ta yayi ta gabansa. Da sauri ya juya ya ganta tsaye, idanuwanta jajir, ta harɗe hannuwanta a ƙirjinta, gabanta na faɗuwa. Ganin yadda yake bin jikinta da kallo. Jikinsa na rawa ya ƙarasa ya riƙo ta. Wani irin zafi ya ji jikinta ya ɗauka, har sai da ya cire hannunsa daga jikinta ya ce, "What? Me ya same ki Nuri?" Ƙoƙarin kawar da idonta take yi da ya ciko da hawaye. Ta girgiza kai. Mai ka gani? Menene ka ga ya same ni? Babu abin da ya same ki. Ya tsare ta da ido. Ganin bakinta na rawa tana yin baya kamar za ta faɗi. Ya fisgo ta jikinsa, duk da irin hucin zazzaɓin da take ji. Bai hana sa rungume ta sosai ba. Wani ciwo ya gani a gefen wuyanta kamar wanda aka kai wa sara, ya ce, "Nuri, me kike ɓoye min? Menene ya same ki? Waye ya miki wannan ciwukan?" Cikin fushi yake maganar, jikinsa na rawa. Kwantar da kanta ta yi a jikinsa tana mai da numfashi. Wasu hawaye masu ɗumi ke zubo mata. A ruɗe ya ce, "Ki faɗa min ko wane ne, sai na ɗaukar miki fansa. Waye miki wannan? Ko shi ya sa na yi mafarki da ke? Kaicona, na kwanta baccin asara, na yi bacci na ɗauki lokaci. Ashe kina cikin hatsari Nuratu." Nuratu kallonsa kawai take yi tana hango tsantsar soyayyarta da ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Tabbas Yarima yana tsananin ƙaunarta, amma ta san ƙaunar da take yi masa tafi wanda yake mata, tunda ta zaɓi rayuwa da bil'adama akan jinsinta. Cikin zuciyarta ta ce, "Ni ce na sa kaina a hatsari wajen nema maka lafiya Yarima na. Ba zan zuba ido ina ganin ka cikin ƙaramar hauka ba. Hakan ya sa na sai da rayuwata da ta abin da ke cikin cikina. Na nemo maka mafita tare da taimakon mahaifiyata, wadda tsananin ƙaunarta da kewarta ya sa nake hawaye yanzu. Fata na duk ranar da ka fahimci ko ni wace ce kada ka guje ni." Tana tunanin ne jikinta na rawa, tana ci gaba da zubar da hawaye.
Bari na kira likita ya zo gida ya duba ki da abin da ke cikin ki, don wannan zazzaɓin ya yi yawa. Sannan ki faɗa min yadda aka yi duk jikin ki ya samu wannan raunukan. Murmushi ta yi masa ta share hawayenta cikin sigar shagwaɓa da soyayya ta ƙara kwantar da kai. Bakinta na rawa ta ce, faɗuwa na yi ɗazun a wajen matattakalar ƙofar fada. Shine na samu rauni a jikina. Kuma na je na same ka na faɗa maka, na tarar da kai kana bacci tare da matarka a wajen. Tsaki ya ce, baccin mutuwa nake yi da ba za ki tashe ni ba? Ko Firdausin ce ta ce kada ki tashe ni? Ya tsare ta da ido, ta girgiza kai haɗe da ɗan tura baki. Cike da shagwaɓa ta ce, to ai na ga bacci kake yi, kuma bacci ai hutu ne, shi yasa ban tashe ka ba. Ni bata hana ni tashin ka ba, ta ya za ta hana ni tashin mijina? Ta tsare sa da ido, idanuwanta ya ga yana ɗan canja kala ya ce, lafiya na ga idonki na sauya kala? Da sauri ta ɗauke kanta a ɗumauce. Ta sani idan Yarima bai nisance ta ba cikin rashin lafiyar nan, to tabbas zai gano wace ce ita. Dan idan ba su da lafiya ba sa iya rikiɗa sosai, ba su da ƙarfin da za su sauya halittar. Ya ce, Me ya samu idon naki? Na ga kin kau da kai. Ba komai, ka taimaka min ina so na yi wanka. Ya jinjina kai. Za ki yi Nuri, amma akwai zazzaɓi a jikinki. Yanzu bari na taimaka miki wajen ganin kin samu sauƙin zazzaɓin nan. Kin ji? Zan sa ruwa da tawul na danna miki jikin. A'a, ni dai akwai sanyi. Cike da shagwaɓa ta yi maganar. Sosai ta burge sai ya murmushi mai cike da ƙasaita. Sannan ya sunkuyo daidai pink lip ɗinta ya sakar mata wani light kiss ya ce, come on, ba za ki ji sanyi ba. Za ki rage jin zazzaɓin, kin ji? Komai da kaina zan miki ma. Ta jinjina masa kai tana kallon jikinta. Mahaifinta shine maganin ciwon nan na jikinta. Shine yake bata koren ganye idan haka ta same ta. Ta sani duk abin da Yarima zai yi mata ba za ta ji sauƙi ba. Idan ya kira likita kuwa rikicewa jikinta zan yi, don ita aljana ce. Babu yadda za a yi likita ya duba ta da na'urorin bil'adama don ba za su samu sauƙin komai ba. Ta kwantar da kanta. Ya fito daga toilet riƙe da wata roba mai faɗi da tawul fari tas a hannunsa. Ya ajiye ya zauna yana miƙa mata hannu. Taso. Ba musu ta taso tana satar kallonsa. Sam ba ta so su haɗa ido gudun kada ya ga ƙwayar idonta. Ya ce, menene kike ɓoye-ɓoye? Ta girgiza kai, da kansa ya rungume ta cike da tausayawa. Jikinta har rawa yake yi. Ya zare mata kayan da ke jikinta. Duka kunyarsa ce ta lulluɓe ta ganin yadda ya ƙura farar fatar ta ido yana kallon raunukan da ke jikinta. Idonsa ya sauka akan breast ɗinta da suka tasa suka tsaya kamar da brazier. Idonsa ya sauka akan cikinta. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe sa. Momi, ta yaya zaki ce ni ce na yi silar samun lafiyar Yarima bayan ni ma bani da masaniya akan hakan? Firdaus ke magana cike da ruɗani. Momi ta nuna ta da yatsa. Na daɗe ina zargin ki, ina zargin kina son ki yi yaƙi da ni bayan kin sani wannan auren kun yi ne don ki cika min burina. Shine kika yaudare ni kike ƙoƙarin rusa min duk shirin da nake yi. To ki sani ƙaryar ku ta sha ƙarya daga ke har shi. Firdaus ta dafe goshinta cike da takaici ta ce, Momi, kina zargina akan abin da bani da masaniya a kansa? Da ni da ke muke tare da shi lokacin da ya farfaɗo. Ta yaya zan aikata wani abu Momi bayan kina ganin hankalinsa baya kaina? Gabaki ɗaya Momi ki tausaya min, hankalinsa na wajen Nuratu. Ta yi magana cike da raɗaɗi cikin zuciyarta. Jikinta ne ya sanyi. Momi ta dafa kafaɗar Firdaus ta ce, ki kwantar da hankalinki, na san ta inda zan ɓullo wa lamarin. Sai ya so ki fiye da yadda yake son waccan yarinyar. Sai na san yadda na yi da shi. Lokacin da zan datse igiyar ƙaunar ku, lokacin da zai ji ciwo mara misaltuwa a cikin zuciyarsa. Ki kwantar da hankalinki. Zan yi wani shiri na musamman, amma kafin nan zan kira boka yanzun nan. Jikin Firdaus ya yi sanyi. Shiri kuma? Wani shiri za ta yi a kansa? Me kuma za ta aikata masa wannan karon? Tambayar da take yi wa kanta kenan. Ta haɗiye wani miyau mai kaurin gaske. Momi ta soma magana cikin fushi tana sanarwa boka da cewar Yarima ya samu lafiya. Ya aka yi hakan ya tabbatar mata da aljanu ya yi aikin ya aka yi hakan bayan ya tabbatar mata da aljanu ya yi aikin da aka saka a cikin kogo. Gyaran murya boka ya ce, kina ji na? Tabbas babu wani malami ko bokan da ya isa ya lalata wannan aikin. Sai dai na samu labarin aikin ya lalace kuma hakan ya faru ne ta sanadiyyar aljana. Da sauri Momi ta ce, aljana? Kuma wace irin aljana? Ta yaya aljana za ta lalata aikin rafanai? Tabbas aljana ce ta lalata wannan aikin. Duk iya bincike na akan gano wace aljana ce na kasa. Duk da na bincika bana ganin ta. Bayan ta nake gani cikin duhun gaske.
Gumi ne ya karyo wa Momi cikin ruɗewa ta ce, "Kana nufin yana tare da aljana? Ta ya za ka nemi aljanar ta matsa ka yi abin da za ka yi?" Eh to, muna neman aljanu mu biya su su matsa idan suna tare da mu, mu yi musu yanka don mu samu abin da muke so. Amma bisa alamu ya nuna wannan aljanar tana da wani ƙarfi a duniyar aljanu gabaki ɗaya, duk da an tabbatar mana da tana cikin ciwo yanzun haka. Jinjina kai Momi ta yi, "Ku sa a kashe ta kawai, daga ₦1 zuwa miliyan 100 zan iya biya a yi ko ma menene a kai. Matuƙar za mu sami biyan buƙata. Gobe ina nan zuwa." Ta datse wayar, jikin Firdausi ya yi sanyi ta ce, "Aljana kuma? Ta ya aljana ke tare da Yarima?" Kanta ya ɗaure sosai. Momi kuwa kaiwa da komowa ta shiga yi cikin ɗakin tana neman mafita. Ranka ya daɗe, wannan shine ya ba da tabbacin Husaina ita ce ta yi wa ɗana asiri don ta ga bayansa, tunda an ƙi amincewa da buƙatarsa. Gashi daga kore ta daga cikin gidan ai ta je ta warware sihirin. Na san ta yi hakan ne don ka dawo da ita. Mai martaba ya jinjina kai. Tabbas na ƙara gaskata maganar malamin can na ɗazun. Sannan aikinsa da maganinsa na da matuƙar kyau sosai, tun daga shi Yarima ya samu lafiya. Eh kam, Yarima ne ya shigo jikinsa na rawa. Lafiya? Menene ya faru? Nuratu bata da lafiya, ta suma. Na baro ta can ɗaki. Ranka ya daɗe, Nuratu ta faɗi a matakala ɗazu. Ka ce mene? Matakala kuma? Me ya samu Nuratun? Me ya samu cikinta? Ina take? Tambayar da mai martaba yake yi kenan. Fulani ta cije bakin cikin zuciyarta ta ce, Allah ya sa ta mutu. Tana ganin haɗa baki za ta yi da likita su yi mata alluran mutuwa kawai. Da wannan tunanin ta yi murmushi ta ce, bari na kira likita, ko har ka kira sa ne? Na yi masa saƙo, ki kira sa don Allah ya taimaka. Ba zan iya jure ganin ta cikin wannan yanayin ba. Jikin Yarima na rawa ya fice. Mai martaba ya rufa masa baya. Fulani kuwa likita ta shiga kira cike da farin ciki. Likita, duk yadda za a yi bana so yarinyar nan ta yi rai. Zan baka miliyan 50 bayan ka yi mata allurar poison ta mutu. Muris, na tabbatar an kai ka maƙabarta zan cika maka miliyan. Na tabbatar an kai ta maƙabarta zan cika maka miliyan 50. Fata na bai wuce ita da abin da ke cikin ta su baƙunci lahira ba. Shiru likita ya har sai da Fulani ta ƙara magana. Likita, baka ji na ne? Na tabbatar da kuɗin da ke cikin asusun bankin ka bai kai miliyan 20 ba ma, balle 100. Na san zan sa a ɗaukaka darajarka. Sannan zan sa a ɗaukaka darajarka. Ka taimake ni, wannan yarinyar ta zame mana ƙarfin ƙafa. Jinjina kai likita yayi kamar tana ganin sa, cike da zumuɗi ya ce, gani nan zuwa ranki ya daɗe. Za a yi yadda kika ce, sai na tabbatar da ta baƙunci lahira. Fata na ki cika min alƙawari na. Fulani ta yi murmushin nasara ta ce, da kyau likita, in har ‘yar nan ta mutu to zan baka gida har da mota. Da gaske ranki ya daɗe? Gani nan zuwa, gani nan, ba ni minti 15 yanzu zan iso masarautar nan. Fulani ta katse wayar ta yi wata ‘yar guda ta ce, ba dai kin ce ke hatsabibiya ba ce? Ai ƙarshen ki ya zo, don ina suspecting ɗinki yanzu haka wannan shegen uban naki mai kama da mahaukaci shine ya baki magani kika bawa Yarima, duk da ba mu haɗu da Momi ƙarama ba tukunna. Ta yi wani juyi sannan ta ƙarasa ta ɗauki alkyabbarta ta zura. Kiran Yarima ne ya shigo wayar Fulani. Ta taɓe baki ta ce, kun kusa ban kwana da wannan shegiyar yarinyar, don na tabbatar yau ɗin nan ba za ta kwana ba, za ta baƙunci lahira. Ta ɗauki wayar a ɗumauce ta ce, ga ni nan zuwa, na kira likita yana hanya, ina so mu iso tare da shi ne. Ya jikin Nuratu? Yarima ya juya ya kalli Nuratu da ke kwance tana dafe da cikinta, hawaye na bin gefen idonta. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin matsanancin ciwo da wahala. Duk da ta fita hayyacinsa. Duk ya fita hayyacinsa, ji yake yi tamkar ya cire ciwon daga jikinta ya maida jikinsa. Ya juya ya kalli mai martaba cike da tausayawa ya ce, sannu Nuratu, kin ji? Kin bani tausayi, lallai ba ƙaramin rauni kika ji ba. Dubi jikinki yadda ya yi, tamkar kin faɗa rami ko kin yi faɗa da aljanu. Murmushi Nuratu ta yi cikin ranta ta ce, ba za ka gane yadda nake tsananin son Yarima ba. Zan iya sadaukar da rayuwata ganin shi ya rayu. Mamaki ne ya kashe ta yadda take jiyo maganganu daga inda take. Tabbas wannan na da nasaba da ƙarfin da mahaifiyarta ta ƙara mata. Duk hirar da Fulani ke yi da likita a cikin kunnenta kamar tana wajen. Wani murmushin takaici ta yi, tabbas likita zai baƙunci lahira duk da bata taɓa kisa ba. Tana ganin a kansa za ta fara kisa, a kansa za ta fara nuna musu kalarta ta ainihi. Duk yadda take ji ba ta son ta yi mugunta, ta nuna musu ita aljana ce ba mutum ba, za su fusata ta. Gashi yadda take ji a jikinta da cikinta, tamkar haihuwa za ta yi, duk da ba ta taɓa yi ba, amma tana da labarin alamomin haihuwa.
Tsaki Yarima ya miƙe.